A ma'aikaciyarka, kamin mu ci gaba da kowane irin bayani, na farko ga kunan dukkanku muna taya ku murna da samun wannan matsayi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baku. Kuma alhamdulillah, da yake ita wannan gwamnati gwamnati ce wadda tana zaɓulo waɗanda suka cancanta ne, kuma waɗanda sun kasan abun. Wanda cikin misalin mu akwai mai girma Madawaki, wanda tsohon ma'aikacin wannan gida ne, ya san ciki da waje. Kuma in dai an bi shawararsu mai girma ciyaman, da izinin Allah ba za a yi ƙasa a gwiwa ba. Tsohon daraktan ayyuka ne a wannan ma'aikata, sannan kuma tsohon, to tsohon da suna da ina tara mukaman. Amma dai na ji daɗi ƙwarai da gaske ganin cikin wannan permanent member na wannan ma'aikata. Ga ka an ce maganar ilimi ce aka ɗauko ka as professor. So shine mu can Hausa mutanen ƙauye muka cewa ma'ana iyaka boko. Wannan ma'ana da ake magana professor kenan. To kuma ga ka ga mafi aksarin doktoci, masters duka a fagen ilimi. So muna ganin ilimin ƙananan yaran mu ba zai yi ƙasa a gwiwa da izinin Allah, tare da fatan Allah Subhanahu Wata'ala ya ɗaukaka darajar wannan ma'aikata ta sanadiyar ku, wanda ya sa ku Allah ya sa ya ce ya gode da sa ku da ya yi akan aikin da kuke mashi. Mai girma chairman, ina tare da sole administrator na Talata Mafara Local Government, Honorable Lukman Jafar Murai, wanda ya rako ita kanta Prof domin shiga office. Muna tare da kansilolin shi, ga Dr. Kainuwa da sauran aza mutane dai da suka biyo, kanne da yanne, mazansu da mata, saboda lokaci ba sai an bi ɗaya bayan ɗaya ba, an ce wannan wani, wannan wani, wannan wani. So mun kawo ta office ne domin mu yi muku fata alheri, kuma mu roƙi Allah ya zauna da ku lahiya. Abinda duk an na a sharrin shi ɗan Allah ya kawo tsakaninku, kuma abinda an na alheri Allah ya tabbatar muku. Allah Subhanahu Ta'ala ya saka mai daraja gwamna da alheri, kuma ya ba shi abin da yake nema a wannan jiha ta Zamfara, domin yana cike da ƙudurruka a cikin zuciyar shi. Shi yasa ana ta faɗin an yi jinkiri, ba a yi sensitive wuri ba, a yi mukamai ba. To ya tsaya tunanin ku ne, suwa da wa zan kawo. To Allah Ta'ala ya sa kuma ya kawo waɗanda kuma ba mu iya challenging. Kuma me za ka ce? To za a ce da wanda an ka ce waɗi wurin ya cancanta. In tare da fatan Allah Ta'ala ya riƙe muku, shi ma Allah ya riƙe mashi. Wannan shine sanadiyar zuwan mu a wannan gida, mai girma chairman. Assalamu alaikum.
Ka samu wannan dama da aka kira mu domin mu zo mu ba da tamu gudunmawa a cikin tahiyar da harkar ilimin wannan jiha tamu ta Zamfara. Saboda haka muna godiya ga mai girma gwamna, His Excellency Dauda Lawal, da ya tunano da mu kuma ya buƙaci mu zo mu bashi gudunmawa a cikin harkar ilimi. Insha Allah ba za mu bashi kunya ba. Duk abin da za mu yi cikin wannan wuri, bi iznillahi za mu yi shi tsakaninmu da Allah akan ganin cewa harkar ilimin jihar Zamfara ta ci gaba. Ciyaman ɗinmu da aka zakulo aka haɗa mu da shi, tare muke da shi daga inda na baro wurin aikin mu ɗaya da shi, na san halin shi, na san ƙoƙarin shi. Saboda haka da na ji shine ciyaman ɗin wannan wuri kuma aka kawo ni tare da shi, sai na ƙara farin ciki, na ƙara cewa in Allah ya yarda ko wurin zai samu ci gaba, saboda na san waye shi, na san shi, na san yadda yake. So kuma alhamdulillahi, waɗanda muka samu kanmu tare, sauran 'yan uwana permanent commissioners, ga mu nan duka mu huɗu. Insha Allah dukan mu mun yi alƙawarin za mu taimake shi, abubuwan da ake so a yi su za a yi su cikin nasara. So kuma muna godiya ga 'yan uwa da abokan arziki, abokan aiki na daga Federal University Gusau suna nan duka, dean ɗina da HODs duka suna nan, 'yan uwa da abokan arziki daga Talata Mafara Local Government, mai girma Honorable Chairman Talata Mafara da jagoran mu mai ba da shawara ta musamman a harkar siyasa, Honorable Yahaya Yari, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya taimake mu gaba ɗaya jihar Zamfara, Allah ya sa mu ba mara kunya duk abin da ake so, Allah Ubangiji ya ba mu nasara.
Thank you. Thank you.
Masha Allah, a jawabi kenan.
Directors da ke nan, abokanin aiki na, abokanin gwagwarmaya a jami'a, 'yan uwa, 'yan jarida maza da mata, 'yan siyasa waɗanda suka rako mai gidanmu, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau ina ganin duka members ɗinmu kowa ya yi reporting. Duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda ke ba da mulki ga wanda ya so. Hakika a duk lokacin da muka haɗu da wasu, za su ce ba a taɓa haɗa kamar team na board ba kamar irin wanda muke da shi a SUBEB. La'akari da kowane integrity shi da capacity shi da kuma abubuwan da aka san shi a kansu. Kusan in ce na fi kowa farin ciki. Saboda me? A duk inda Allah ya baka jagoranci kuma ya baka maƙaraba waɗanda suka san abin da suke yi, to kai ka huta. Na gode ma Allah Madaukakin Sarki da ya haɗa mu aiki tare. Kuma muna godiya ga shi His Excellency Dr. Dauda Lawal da wannan dama da kuma wannan amana da ya ɗora muna. Ubangiji Allah ya ba mu ikon gudanar da ayyukanmu yadda ya kamata. Ina so in muna barka da zuwa dukkanmu gaba ɗayanmu, domin dukkanmu baƙi ne. Tun daga ni har su permanent members ɗin, in ba basarake ba, shi da tsohon ɗan gida ne. Sai kuma abokina Rufa'i Ƙaura, su ma 'yan gida ne. Amma mu abbaƙi, da haka su ka tarban mu. Alhamdulillah, ɗaya daga cikin abubuwan da nake cewa I'm happy with, ina jin ina murna daɗi, shine kamar da ita ta ambata, mun yi aiki da ita a jami'a. Alhaji Bala mun yi aiki da shi tun daga farkon kamfen har ƙarshen shi, tun daga hawan gwamnan, duk interaction da aka yi da MDAs 111, 28 ministries tare muka yi. Tare muka je muka yi interaction ko tare muka zauna muka rubuta report ɗin da aka yi. Na san capability ɗin shi, na san duk abin da yake iya yi. Ina ganin ni ina iya koma in zauna in yi kwana with them around. Insha Allah. Alhaji Rufa'i tun muna yara muke tare, to na san yana da a lot of experience ga wannan aiki na SUBEB. Staff ne na UBEC headquarters wanda ke kula da yankin nan na Zamfara. To ka ga ba abin da bai sani ba. Ballantana mai gidanmu basarake, shi da waɗanda suka ga jiya kuma suka ga yau. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya ba mu wannan dama. Sai fata da mi Ubangiji Allah ya bar mu tare, Allah ya ba mu nasara a wannan aiki. Ubangiji Allah ya sa ilimi ya inganta a ƙarƙashin jagorancinmu.
Amin ya Allah.
Ta yadda za a cewa ƙara yau Da jiya.
da jiya.
Akwai amana a kanmu. Amana ita ce ta kowane mahaluki ɗan jihar Zamfara wanda ya kamata a ce gwamnati ta ba shi ingantaccen ilimi. Kuma insha Allahu za mu yi iya mu domin mu ga cewa insha Allahu wannan ya tabbata gwargwadon iyawanmu. Da fata dai a taya mu addu'a, saboda al'amarin nan ba mai sauƙi ba ne. A lokacin da ana maganar appointment kaza kaza, na ce ba wai appointment a baka inda za ka je, inda kawai inda kuɗi suke ba.
A baka appointment inda za ka making impact ga rayuwar jama'a. Ka ba da taka gudunmawa. Idan Allah ya ba mu iko yau muka inganta ilimi, yaranmu suka shiga makaranta suka samu ilimi ta yadda gobe ana iya tunawa da mu. Ni ba da misali ga Sardauna, har yanzu ban ga wani kamfani nashi ba. Amma dai sai mun ji an ce kaza, wani kaza, abubuwan da ya yi ne na alheri ake tuna shi da su, ba wai wani babban gini da ya bari ba. Ubangiji Allah ba mu iko, Allah kama muna mu ciyar da ilimi a wannan jiha tamu. Wannan ƙuduri na shi His Excellency har wanda kai ga ayyanar da dokar ko ta ɓaci akan harkar ilimi, shi kuma Allah ya riƙa mishi. Da mu da shi da ku duka stakeholders ne, da iyayen yara da kowa, sarakuna, masu ga isa, masu hannu da shuni, dukkan mu stakeholders ne na harkar ilimi. Ina son yin amfani da wannan dama in kira gare mu, mu duka gabaki ɗaya, da don Allah mu zo mu haɗa kai, mu haɗa hannu da ƙarfe domin mu ciyar da ilimi a wannan jiha tamu. Allah ya mana jagoranci, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ciyar da wannan ƙasa tamu a gaba. Wannan ƙalubale na abin da muke fuskanta, Ubangiji Allah kai mana ƙarshen shi. Da ƙarshe ina muku barka da zuwa, kuma Allah mai da kowa gidajen shi lafiya. 'Yan uwana 'yan Mafara baki ɗaya, kamata a ce kun kira ni ma in shigo tare da ku, amma honorable sai ya ce in zauna office isko ni. Sai ina godiya ƙwarai, Allah saka da alheri, mun gode ƙwarai. Doctor, you are welcome.
Thank you, sir. Thank you.
Masha Allah, Professor Nasiru Garba Anka kenan ya gabatar da jawabinsa akan wannan gagarumin taro da aka sa Rabi'atu Musa Mafara a wannan hukuma tamu ta ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara. Da haka kuma, da izinin shugaban wannan hukuma, zan sake gayyato Dr. Kainuwa domin ya rufe mana taro da addu'a.